Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na Duniyar Kannywood. A cikin shirin namu yau mun samu ziyartar babba wanda yake tauraruwarsa yanzu take haskawa a ɓangaren mawaƙan Hausa a Najeriya da ma duniya zan ce gabaki ɗaya. Wannan ba wani ba ne illa Hamisu Breaker. Hamisu Breaker, a madadin masu kallo muna maka barka da wannan lokaci.
To barka dai.
To Hamisu Breaker.
Na'am.
A taƙaice za mu so kaɗan ba mu tarihinka.
To da farko dai assalamu alaikum, sunana Hamisu Sa'id Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi. Ni haifaffen Najeriya ne, ina nufin Kano. Sannan kuma ni ɗan Gwale Local Government ne, Ɗorayi Ƙarama, unguwar Bello. Na yi karatu a nan ƙaramar hukumar mu inda na yi primary school a nan Ɗorayi Ƙarama, na yi secondary school a Ɗorayi Babba. Daga nan kuma na dakata, sai wannan shekarar nake sa ran ɗorawa idan Allah ya lamunci.
Hamisu Breaker.
Na'am.
Yanzu duniya ko a ce tauraruwar ka ce yanzu ta tsiri ta sama.
A'a, nake tasowa dai.
To kake tasowa.
Yauwa.
Mu bar shi a haka. A ɓangaren mawaƙan Hausa.
Eh, haka ne.
Wane irin ƙalubale ka fuskanta daga fara waƙarka zuwa wannan lokaci?
To shi ƙalubale, abin da na ɗauka ƙalubale shine duk abun da ɗan adam ya zo da shi, idan dai har ya zama sabo ne wannan abun, to dole sai an ƙalubalance shi dan zai daidai da ra'ayin wani, wani kuma ba zai daidai da ra'ayinsa ba. To gaskiya dole ne ƙalubale, amma ni ƙalubale na zan iya cewa na ɓoye shi a zuciyata, na bar shi ba sai na ba wa masoya na labari ba. Domin duk abin da zai faru da kai ya riga da ya faru. To yanzu abin da su masoyana suke da buƙata wanda na fi sani shine yaya za na nishaɗantar da su, shine abin da ya kamata yanzu in yi. Amma ƙalubale idan na faɗa ban yafe ba kenan.
To Hamisu Breaker, za a iya cewa shekara nawa ka ɗauka a ɓangaren masana'antar fina-finai? Wani lokacin akan ganin ka a cikin fim ka fito. So yanzu kuma yawanci dai ka fi popular a ɓangaren waƙa.
Gaskiya.
Shin sai a ce ka kai shekara nawa aƙalla da shiga cikin wannan harka?
Gaskiya aƙalla ba a ƙasara ba zan iya ce maka shekarun da ɗan dama, duba da tun ina yaro gaskiya nake yi har na girma. Kaga yau a 'yan shekaruna da nake da su, idan ka cire shekarun da na yi ina waƙa, za ka ga ɗan mitsitsin yaro ne ni gaskiya. Na kwana biyu ina yi, ba zan iya ce maka kai tsaye shekara ta kaza ba, amma na san dai na kai shekara 10. To kaga a shekaruna idan ka cire shekara 10, ai na koma yaro sosai. Gaskiya an kwana biyu ana yi.
Aƙalla dai za ka kai irin shekara 10 ɗin nan kenan haka.
Na fi gaskiya.
Ka fi 10.
Wallahi.
To sai a ce yanzu gashi ka ɗaukaka lokaci ɗaya. Wani zai ga kamar a lokaci ɗaya ka ɗaukaka.
Eh, gaskiya ne Akwai wannan mafi akasari mutane lokacin da suka fara jin ka to sunan ka sabon mawaƙi lokacin ka zo ka fara. To amma abin da yake faruwa dole sai ka daɗe kana yi, sabida ina ka samu gogewar da har za ka yi abin da za a saurare ka idan dai har ba ka daɗe kana yi ba. Akwai koyo. Bayan baiwa akwai koyo.
A baya duk koya kake kenan.
Yauwa, da baiwan a jikinka amma sai ka koya. Za ka je nan ka gaya wane yake yin nasa, ya kuma ake yin wannan. Sannan za ka ji wani abu a cikin murya. Yanzu akwai abin da ya daɗe yana ci mun tuwo a ƙwarya lokacin da na taso ina waƙa. Shine idan na yi waƙa, duk ran da na kunna waƙar manyan mawaƙa sai in ji tasu a sama da bolin da komai tasu da ƙarfi, tawa sai in ji bolin ɗin nawa a ƙasa. Wannan dalilin ya sa na koma studio da zama fa don na koyi abin da ake yi. Ma gano menene dalilin da ya sa ni tawa waƙar nake jin ta a ƙasa sannan ta manyan mawaƙa nake jin ta a sama. Sai fa da na gano. To haka abun yake mataki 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 ne.
Ya kamata masu kallo su saurari a ƙasashen a wajen gyara ne ba a ƙaro ma bolin ko kuma a darajar waƙa ce kake jin tasu tafi.
A'a, abin da wannan abun shine yake bambanta babba da ƙarami. Na farko dai akwai ƙwarewa ta voicing na su manyan mawaƙa sun fi ni iyawa, sun riga ni farawa. Don haka duk yanda za su yi kyau sun fi ni sani. Sannan akwai ƙwararrun ma'aikata. Tunda duk abin da za ka yi ma akwai ma'aikata na musamman wayanda su in suka zo za su yi za ka ji yayi daidai yayi fayau. Amma kuma daga voicing ne, daga lokacin rerawa ne.
Sanda ake rera waƙa.
Yauwa, daga lokacin rerawa ne Da ka yi muryan idan ka ɗaga tan da za ta zo daidai da wannan abu, shine zai yi balancing da kiɗan, sannan waƙar ta zo daidai da kunnen masu sauraro. Shine idan aka kunna waƙar ka, za ka ji bai bambanta da na manyan mawaƙa ba da na ƙaramin mawaƙi.
To ina fatan dai masu kallo sun fahimci me ake nufi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To sai a ce sanda ka fara waƙa dama ka sa rai kana da wani ƙwarin gwiwa da kake tunanin za ka zo wannan lokacin, ko kuma a'a kana yi kawai dai Allah ne ya kawo ka wannan lokacin, baka taɓa tunanin haka ba?
Gaskiya a'a, gaskiya ina da ƙwarin gwiwa. Domin na farko lokacin da na ji a raina zan kama waƙa ka'in da na'in, sai da na samu iyayena, sai da na samu babana na ce ni waƙa nake so zan dinga yi. Ya ce min to Hamisu, idan dai har hakan ya fi alkhairi, Allah ya sa ma albarka a ciki. Ka ga ina da ƙwarin gwiwa. Bana mantawa lokacin da na je na yi waƙa ta, na zo gida ringidi ringidi ana ta mun dariya. Irin waƙar ka san abun ka na ɗan koyo. Mama na sai take cewa in dai Hamisu ne a yanda na san shi, wata rana sai kun tafa masa.
Tana ɗaya daga cikin wanda ta ƙara ma ƙwarin gwiwa.
Alhamdulillah, to kaga na samu hope. Wannan dalilan su ne a zuciyata. Sannan in na je in zan tafi studio, mama na nake na zo in ce na tafi. In da a ce min a da lafiya, Allah ya tsare kuma Allah ya ba da abin da aka je nema. Idan na dawo kuma a ce min sannu da zuwa gidanmu. Kaga zan samu ƙwarin gwiwa cewa in dai har da gaske addu'an iyaye karɓaɓɓiya ce, to wata rana zan yi nasara. To wannan ƙwarin gwiwan shi nake kwana da shi, da shi nake tashi har na kawo kuma haka.
To wane kira za ka yi ga su mawaƙa yanzu masu tasowa?
Eh to gaskiya kiran da zan yi shine shawara satar amsa kuma. Duk mutumin da zai abu ya fara neman yardar iyayensa. Idan dai har da yardar iyaye, to ko da wani ne ma zai taimaka maka, idan dai har kana da kusanci da iyayenka, ya fi jin ƙwarin gwiwar ya taimaka maka saboda ya san za ka kai labari. Duk mutumin da ya taso yana biyayyar iyaye, Allah bai barin shi ya tagayyara. To kaga babu yanda za a yi ka ci gaba da yi idan ba za ka yi nasara ba. To shawara ta shine a yi da yardar iyaye, yardar gida, sannan sai a yi wa na gaba kuma biyayya. Shine.
To idan muka koma cikin waƙoƙin da ka yi, daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, wacce waƙa ce ta fi wahalar da kai wajen yin ta kuma kake ganin kamar ita za ta fi karɓuwa a cikin waƙoƙinka?
A'a, gaskiya idan an samu magana ta zo min a biyu. Na yi waƙar da ta fi wahalar da ni wadda ba zan manta cewa ta wahalar da ni ba. Sannan kuma waƙar da na sa wa rai shi ma daban. Yanzu ka ga yauwa waƙar da na tafi wahalar da ni, ni a kankin kaina ita ce Hamra.
Wadda ka sa wa rai daban,
Akwai waƙar da na yi Hamra 'yan mata da nake ba da labarin hawan Ɗorayi waye waye.
Eh,
Na yi ta 15 ga azumin shekarar da na yi ta. Bayan sallar la'asar zuwa magariba ana ɗan shan wahala.
kan a sha ruwa kenan.
To a tsakankanin wannan lokacin na yi waƙan ga ƙishirwa, sannan kuma ga shi waƙar tana buƙatar dogon numfashi. Wannan abun ya matuƙar wahalar da ni, sannan ina yi kaina yana kullewa. To da haka, da haka yauwa, da haka da haka ne wannan waƙar.
Saboda yanayi lokaci na ibada.
Na sha wahala sosai a wannan waƙar. Ina fitowa daga ofis ɗina ana kiran sallar magariba. Sai na ce to alhamdulillah. Muka je muka yi sallah sannan muka zo. Sannan sai ma da na je na sha ruwa sannan na zo na saurara ma me ma na ce tukun. To kaga wannan waƙar na tabbatar da ta wahalar da ni.
A waƙa.
Sannan kuma sai waƙar da ni a raina na sa wa rai ita ce waƙar Kece. Waƙar da nake cewa a duniya ke kika samu farin ciki na, idan ba ke wa zana bai wa ƙauna. To amma kuma sai ya zamana a wannan lokacin mutane sun raja'a a kan Shimfiɗar Fuska. Wanda a wannan lokacin ni kuma idan ka bani in ka ce wace waƙa na fi so, har yanzu zan ce maka na fi son Kece.
A yanzu wacce ce bakandamiyarka kenan?
Shimfiɗar Fuska tunda ita mutane suka zaɓa. Ai ka ga duk abin da al'umma suka ciro maka Kece na fi son a duniya ke kika zama farin ciki na ne a kan kaina a wannan lokaci.
Amma wadda ka fi so a ranka. Eh. To a yanzu duk lokacin da mawaƙi yake kan tauraruwarsa take haskawa, dole lokaci ne za ka ji waƙoƙinsa ya raja'a a kan cewa wataran in yau shi ne wataran ba shi ba ne.
Eh. Mm, haka ne. Eh haka ne.
Da wasu ne kafin ka, yanzu kuma kai ne.
Dole.
To yanzu wane irin tanadi kake da shi ga magoya bayanka wanda suke fans ɗinka?
Eh wannan haka ne. Yanzu ni a nawa tunanin ba zan karya ƙwarin gwiwar mutanen da suke sauraro na ba. Wannan imani ne dole duk abin da Allah ya ɗaga wata rana zai dawo. Ko mene ne.
Wata rana na farko ma dai idan ba mutuwa akwai tsufa. Akwai ranar da idan aka ce maka ka zo kai ma da kanka da ka ce ba za ka yi ba. Sannan duka idan ka cire waɗannan abubuwan, aiki ne muke na shuhura. Ita kuma shuhura yau gare ka ce gobe ga wananka. Idan da wani ba zai zo ba, kai ma ba za ka zo ba. To amma ni yanzu na fi ta'allaka tunanina ne akan me masoyana suke so, to me zan yi. Abun da nake ta'allaka tunanina akai shine yau idan aka ce Hamisu Breaker, wasu su ce likitan masoya, wasu su ce malamin soyayya, wasu su ce masoyi, wasu komai ana kirana da shi inda ya shafi soyayya. To idan dai har haka ne masoyana sun karɓi abin da nake kenan. To ya kamata a ce na ci gaba da tunani a kansu, akan in kawo musu abin da zai ci gaba da sa su farin ciki da nishaɗantuwa.
To kamar yadda ka faɗa, wasu suna kiran ka likitan masoya, wasu waye, wasu waye.
Komai ma inda ya shafi soyayya za ka iya ji an kira ni da shi.
To yanzu sai a ce wane irin ƙalubale kake fuskanta musamman a wajen masoyan wanda
Eh, a'a, ta wannan fuska kuma nakan ɗan samu wani mintsini. Shine mafi akasari zan iya ji musamman mata. Cika wannan Hamisu Breaker ɗan yaudara ne. Wata bata taɓa ganin budurwata ba, amma za ta sa a ranta kamar ni irin shahararren ɗan yaudara ne. Wanda maybe idan da za ta zo ta zauna da ni ma aka ce mata wace ta kamar budurwar Breaker, sai ta tsaya tana ta. Eh to dalili shine tunanina ba a nan yake ba. Har kullum ni burina kar in gaza a gurin waɗanda suke sauraro na. Ƙarshen waƙar da na saki yanzu a ciki sai da na faɗa nake cewa ina ƙwalla shela don in sanar da iya mabiya kalamaina, sabida tunanina a kansu yake.
Idan yanzu mai sauraro ya fuskanta, yanzu ba ma ta soyayya kake ba, burin ka kai dai
Eh. Su nake so su yi soyayya.
su kake so su yi soyayya, amma kai kullum tunaninka yanzu a kan
Eh mana. Eh, yanzu ai idan akan kaina ne ai ina da dahir ai. Ni ma na kusa aure ai.
Au, dama baka da aure kenan.
Eh, mun haɗu ɗazun ɗazu ɗazun nan muka haɗu da wani abokina yake ce mun ya kusa aure. Na ce mishi, ya ce mun bikin shi saura wata ɗaya. Na ce Malam Dahir, ni ma aure na ya kusa. Sai dai ba a sa rana ba kaga tukunna, amma ina da dahir, ina jin ƙwarin gwiwa akan ni ma insha Allah. Amma irin biyan 'yan mata haka dai na gari ban iyawa. Sabida muna kan wani ƙadami ne na ba lallai ka gane wa ke son kan ba ma tukun. Idan kana da hankali sai ka yi concentrating sana'arka, sai ka mai da hankalinka kan shi. Shi ne kawai.
To
Amma dai abin da na yi shura a kai shine soyayya. To kaga ba zan gaza ba gurin gaya wa mutane menene so a nawa fahimtar.
yawanci idan ka ji mutum yana magana a kan abu a ɓangaren ya fi ƙaurin suna, sai a ce a baya kai ɗan soyayya ne tun da ka taso dama, shi isa kake da waɗannan kalamai da kake zuwa a cikin waƙarka na soyayya.
Eh, ya eh gaskiya to abin da na sani shine ai bai yiwuwa a ce na san abin da na sani ban yi soyayya ba. Ni ma na yi soyayya. Na yi soyayya sannan kuma ni amma abin da na fi sani shine ina yawan zama da masoya. Ina nufin waɗanda suke soyayya. Da su muke zama muke hira. Ina jin abubuwan da suke damunsu, to wannan abun ni haddasa nake labarinsu. Duk lokacin da na tafi nake a kansa nake nazari na. In na zo zan faɗa, zan tuna da abin da ya faru da wane da wanda ya faru da wane da wanda ya faru da wane, sai in haɗa su. Sai in turo wa mutane. To za ka ga kowa ya tsinci ra'ayinsa a ciki. Kowa da abin da ya same shi a ciki.
Sai a ce wace waƙa ka fara yi a rayuwarka ta farko, ko za ka iya tunawa da ita?
Eh, ai ba zan manta ba. Sabida waƙar da na fara yi ita ce waƙar yabo ce. Waƙar da na fara yi a duniya waƙar da yabo ce.
Ka taɓa ƙasida kenan.
A sosai ma kuwa, tunda ai tun daga makarantar Islamiyya na fara har kawo yanzu. Waƙar yabo na fara yi gaskiya, ban manta ba.
To ai ya kamata ka ɗan rera wa masu kallo su ɗan ji wacce ce waƙarka ta farko, wataƙila wani bai sani ba.
Masu sauraro.
Wataƙila ya san ta ma da bai san kai kai ba.
Eh, gaskiya ne. Mustapha Rasulillahi rainan Halima, shugaban ma'aikan Allah, kai nake kai wa kukana. Ta ce waƙa ta farko a duniya.
Gaskiya ne. To izuwa yanzu bakandamiyarka da ka faɗa da kuma wadda kai ka fi so a ranka, Ita ma duk da masu kallo sun santa, ya kamata ka rera su ji daga bakinka.
Idan za ki kije da ni, idan na yi fushi ki rarrashe ni, silar so na shiga babban ƙarni. Idan gani ga ki sai in ji ina farin ciki ya mai sabuwar amarya.
Idan za ta taje da
Ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gabaɗi zai gani gwanata. Cikin masoyanki a yanzu na yi rata, tunda ni zan iya baki rayuwata.
Karin waƙa idan za ki kije da ni.
Eh.
Akwai abin da ya faru a cikin soyayya ko kuma karin ne da ya zo maka na waƙar?
To ai ta waƙar ma bata kamar wadda ne ba.
Ba ma soyayya ta kai wadda kuke soyayya.
Yauwa, mafi gaskiya lokacin da na yi waƙar idan za ki kije da nin nan, na yi wata waƙa so na gaskiya wa mutanenmu don Ɗorayi Unguwar Bello da muke, sai mun yi soyayya da wata budurwa ta lokacin ina ɗinki. Daga bisani sai mutane sun ganni su dinga bayan ta yi aure sai suke cewa na yaudare ta, wasu ce ta yaudare ni ta yi aure, ni kuma na san ba yaudara ta ta yi ba kuma ba yaudara ta ne ba. Sai na zo sai na yi waƙa akan abun, sai a ƙarshen waƙar nake cewa ban yaudare ta ba, ba ta yaudare ni ba. Wannan dalilin sai lokacin sai aka karɓi waƙa, sai na ji daɗi a raina. Da na ji daɗi sai na zo in yi waƙa akan karɓan da aka yi, sai na ce shimfiɗar fiska ta wuce ta tabarma.
Hamisu Breaker, idan muka dawo a cikin wata waƙarka, akwai inda kake cewa ta kewaye da abokinka ta ci amanarka.
Na'am.
Shin abun ya faru a gaske ne ko kuma?
Ita ce waƙar Yaudara.
Yaudara, eh.
Wadda nake cewa daga zuciya da jini saƙonni na suke.
Eh.
Eh, shi labarin irin ƙirƙirarren labari ne. Lokacin da za mu yi akwai ita jarumar aikin Hafsa Bauchi. Concept ɗin nata ne, ita ta kira ni ta ce min ga akan abin da nake so mu yi waƙa. Ni kuma shine na zauna na yi tunani daga me ya kamata na yi, shine na yi wannan waƙar ta yaudara. Abun yana faruwa, yana yawan faruwa da su da aka ji mutane da dama in suka ji sai suke tunanin ma to ko da ni ya faru.